Malam, wannan sulhun da kuka je kuka yi a shekaran jiya yana ƙoƙarin bar maka baya da ƙura. Kana jin yau hirar da aka yi da mai magana da yawun gwamnan Zamfara, ya ce ba da yawunsu kuka je kuka yi wannan sulhun ba.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ‘Yan uwana musulmi, muna muku sallama irin ta addinin musulunci, al'ummar duniya, da fatan kowa dai na cikin ƙoshin lafiya. To insha Allahu dai ga giwan nan ta sake tahowa, ba sai na faɗa ba insha Allahu. Sunana dai kowa ya sani, ba ma sai na faɗa ba. Sunana dai bari in sake nanatawa da wanda bai da gane ni ba sai ya da fahimta na. Sunana Muhammadu Bello Turji. Insha Allahu ta'ala wannan faifan bidiyo za mu fitar da shi yau muna Alhamis 7 ga watan 8 shekara ta 2025. Insha Allahu al'ummar musulmi muna wa kowa da kowa fatan alkhairi insha Allahu. To dama ‘yan uwana musulmi ba wani abu ba ne muke son mu faɗa, sai dai abun da ke zuwa yana dawowa saboda rashin fahimta na waɗansu mutane kuɗan da ke zuwa suna zazzaune cikin ofis ko kuma suna zaune kamar cikin ɗaki guda an kewaye su, suna taɓaɓatu suna cewa ba a sulhu da muwa, ba a sulhu da muwa. To mu ba ma ce dole sai an yi sulhu da mu ba, ko kuma a'a ala dole ba ta hanyar da za a yi sulhu da mu, ko kuma mun ce a'a ga wata wadda za a yi. Mu dai abin da muke nema zaman lafiya, domin da manomi da makiyayi da ɗan kasuwa kowa je ci gaba da hulɗar shi. Su kuma wasu waɗanda ba su tsoron Allah masu ci da addini suna nan sun fake kullum cikin ɗaki guda suna cewa sai sun ba a sulhu, gwamnan Sokoto Allah kare shi, Allah ya kare Tinubu. To mu bi iznillahi ta'ala mu da yake wa baka fata Allah ya halicce mu, idan yayi niyyar kashe mu ɗaya rana zai kashe mu, idan yayi niyyar barin mu ɗaya rana zai bar mu. Ka koma cikin ofis kana ta ƙarya kullum zage-zage haka yau shekara 3. Kwaɗin ka kai a kama Bello Turji a yi mi kana ta ci da addini, ka ji tsoron Allah. Ba haka ake ba, ba haka ake addini ba. Annabi bai zagi kowa wurin addini ba, wurin wa'azi ba, ka gane ko? Ko da ba mu da karatu mai zurfi, muna da hankali, muna da ilimin cewa gwargwado irin namu. Ka gane addini in ka ce da shi Allah zai tambaye ka, ka fahimta ko? Kar ka zama jahili jaki ba ƙauye. Ka fahimta ko? Kullum ka ce ba a sulhu da mutu, a naɗa ka kumandan yaƙin sai ka je ka kamo mu. Ko sai ka zo ka ga inga muke. Kullum kana ce ma jami'an tsaro kumandan wani kumanda na Bello Turji ya kira ni, to ina ka samu lambar kumandan da ya kira ka? Ashe kai ma ɓarawon ne kenan. A saboda haka muka son ka gane kai da ba da kasan ba ɗanka cikin aikin soja, ba ɗanka cikin aikin ɗan sanda, kai ba ka cikin aikin ɗan sanda, ba ka cikin aikin jami'an tsaro, ƙarya ɗaya ce ka kai, wallahi ba ka iya kamo mu kuma ba ka isa mai kamo mu. Ka fahimta ko? Kuma ba ka da mai kamo mu. Ka fahimta ko? Kullum kana nan kana ƙarya. Sai na ji wani shirgegen ƙato a nan Shinkafi wai Bello Turji an kashe mai mutum 170. Wa ya ƙirga ma mutanen kai ka gani haka ce an kashe ma mutum 170? Abun da dai kaka buƙata mun gano ka. Ka taho mu kashe mutanen Shinkafi a ɗauki kuɗi a baka kana can bisa ƙatanyar kujera. Shi ne kawai kakawa ko ka ce ba a sulhu da mu, karanta iccen ta gwamna ya ke mu, to da mi zai yakan mu? Mu 'yan ƙasar gani, ka fahimta wa in za a ƙara mutanen ƙasar ga ka sani an taɓa kama ɗan siyasa.
Wannan bidiyon in dai ka tsaya ka saurare shi gabaki ɗaya zai amfane ka. Kun ga na kafe hoton malam a saman wannan bidiyon nawa. Kar ku sake ku yanka mun bidiyo. Kar ku sake ku yanka mun bidiyo, ku tura shi a yanda na yi. Ina buƙatar ku tura min wannan bidiyon duk da cewa ƙaramin account ina roƙon alfarma Allah ya sa wannan bidiyon ya tashi. Malam, wannan sulhun da kuka je kuka yi a shekaran jiya yana ƙoƙarin bar maka baya da ƙura. Kana jin yau hirar da aka yi da mai magana da yawun gwamnan Zamfara, ya ce ba da yawunsu kuka je kuka yi wannan sulhun ba. Sannan kuma suna tuhuma ku ya aka yi, ina ma kuka san inda shi Bello Turjin yake. Malam, ba rashin kunya bace a cikin wannan magana da ɗaliban malam, ku yi haƙuri, abin da aka faɗa na faɗa. Yau ta kai ta kawo tuhumar malam ake ina ya san inda Bello Turji yake. Sannan kuma again a cikin wannan hirar da aka yi wanda mai magana da yawun bakin gwamnan Zamfara yayi, ya ce Babu wani ɗan ta'adda wanda za su yi sulhu da shi. Kuma gwamna ya faɗi wannan magana sama da shekara 2 da ta wuce, ya ce ba zai yi sulhu da kowane kalan ɗan ta'adda ba. Amma malam, sun je sun zauna ɗan ta'adda wanda Bello Turjin nan kowa ya riga ya san ta'addancinsa a cikin wani ƙasar tamu ta Najeriya. Sannan gwamna ya ƙara da cewa duk wani ɗan ta'adda wanda ya haura kwanuka 2 zuwa 3 yana ta'addanci ba a ɗauki mataki a kansa ba, to akwai lauje a cikin naɗi. Sannan a karan kaina, wasu daga cikin mutanen Zamfara suka ce mun duk yanda Dauda Lawal Dare zai iya ga maganin 'yan ta'addan Zamfara yana yi, amma ana hana shi ma'aikata daga Federal Republic of Nigeria. Sojoji ba nashi ba ne, 'yan sanda ba nashi ba ne. Wannan ne ya tilasta masa yasa ya ƙirƙiri Civilian JTF. Wai shin sulhu da 'yan ta'addan nan su Bello Turji alkhairi ne? Sannan malam, a cikin bidiyon ka wanda ka fara saki ka ce Bello Turji ya aje makamansa. Shin ina makomar wannan bidiyon da ya yi yau? Al'umma, duk wanda yake son ganin wannan bidiyon, ka je kan profile ɗina na Facebook, akwai link ɗinsa akan wannan profile ɗin na TikTok, ka je ka ga cikakken bidiyon. A yau Bello Turji wannan bidiyon da makamai da yaransa a bayansa, kuma ka ce ya aje bindigunsa. Ba zai wunsa bidiyon a cikin wannan account na TikTok ba saboda ba sa yadda a sa musu bidiyo da bindiga. Kuma wannan mutumin da malam yake cewa ya aje bindigunsa shine yau ya fito yayi bidiyo har yake challenge ɗin Malam Murtala Asada, duk a cikin bidiyon nashi wanda idan kun je kun gani za ku ji. So malam, ina mai baka shawara, Asadus Sunna, zaka je baka ga cikin cakwakiya. Wannan mutumin ba mutumin da ake sulhu da shi ba ne. Duk wanda bai nemi sulhu da Allah ba, ya ce zai yi sulhu da iya mutane, ƙarya yake, ba sulhu zai ba. Sulhu ga Allah shine ka je ka yi istighfari, ka yi hailala, sannan ka tabbatar da al'umma cewa ka daina wannan ta'addancin. Amma ka zo ka ce ka yi sulhu, ka aje makamai, kuma yau muka ƙara ganin ka da wasu bindigu daban, ka fito kana challenging din Malam Murtala Asada. Kai Bello Turji, idan ma ban faɗa ba, al'umma ba mahaukata ba ne na cikin ƙasar mu ta Najeriya. Duk wanda yake media ya riga ya sani ta'addanci ɗaurin gindi ne daga sama, ta'addanci ɗaurin gindi ne daga wasu ƙasashen, kuma ta hannun shugabannin mu ake yin ɗaurin gindin, ake ba ku makamai da kuɗaɗe kuke ta'addanci a cikin ƙasar mu ta Najeriya. Bello Turji, kai jahili ne, ka sani baka yi karatu ba, baka isa wai ka ce DSS wai suna kana iya gudan musu ba, har ta kai ta kawo kana iya haska ka ce nan jejin gidanka ne. Sannan Bello Turji, idan zaka tuna shekara 2 da ta wuce, an yi sulhu da kai, gwamnan Zamfara ya ba ku gida, ya ba ku mota, ya ɗauki responsibility ɗinku, amma daga ƙarshe kuka fara shiga gonaki kuna karkashe mutane, kuka soke wannan sulhu. Kai Bello, kai ɗan ta'adda ne, kowa ya sani. Bello Turji tsinanne ne kai. Babu wani sulhu da mu muke nema da kai. Mu al'ummar garin Zamfara da al'ummar ƙasar Najeriya duka ba ma neman sulhu da kai. Allah ya tsine maka idan kai sulhu. Matsiyaci, ƙarshen ka ke ƙara kusanto ka. Ɗazu ɗazu da nake ganin wannan sanarwar, kun nemi naira miliyan 56 wai ku bar al'ummar garin Zamfara su noma. Duk a haka ake wannan sulhu. Ya kai mutsiyaci, azzalumi, ɗan iska, karan farautar tsinanin wasu daga cikin 'yan siyasa, ƙarshen ka zai zo. Inna Allaha la yumilu zalimu hatta akazahu lam yuklifahu. Kai Bello Turji, Annabi ya ce haƙiƙa Allah yana yi wa azzalimi talala, amma har idan ya tashi kama shi ba zai sassauta masa ba. Wallahi Allah ba zai sassauta maka ba. Al'umma, ku yi sharing wannan bidiyon nawa ko kuma ku sharing wannan account din nawa, dan shine sabon account ɗina. Wayancan miyagu tsinannu sun yi hacking ɗin shi kuma sun riƙe shi a hannunsu, sun hana ni hawa kansa. Gashi kuma ina iya kallon sa, kamar yadda masu bibiyan wayancan shafukan za su gani, ga account ɗin ana kallon sa amma ba a iya yin posting a cikin sa. Ni ma ban da iko da shi. Sai ku follow wayannan domin mu ci gaba da kaya muku abubuwan da za su ƙara wayar muku da kai a cikin wannan ƙasar tamu ta Najeriya. Na gode.